أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله آخر الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 'Yan group Darasi Sunna, da fatan an yi wuni lafiya, an yi juma'a lafiya. To Allah ya tabbatar mana da alkhairin da ke cikin wannan juma'a, sharrin da ke ciki kuma Allah ya kaɓe mana shi. Allah ya tara mu a darar salama jiran tsira. A bi idnillahi ta'ala, insha Allah ta'ala, za mu yan nasiha kaɗan gwargwado bisa ga abin da shayi haƙuri, domin haƙuri shine wato maganin zaman duniya. A asabru wa huwa habasun nafsu ala ma takrahu wa huwa anwa'. Shi haƙuri shine mutum ya riƙe rayuwa ta yi, ma'ana ya kama rayuwar shi bisa ga abin da raina yake so. Ran mutum yana sha'awar abubuwa da yawa, amma sai ya haƙuri ya danna zuciyar shi, ya kama rayuwa ta, ya haɗe kwaɗan, kaga sai ya haƙuri. To wannan shi ne ake ce ma haƙuri. Mutum yakan iya zuwa ya ga wani abu ga wani ya ƙwace da ƙarfi don ya mallake shi, amma da ya san abin ba nashi ba ne sai ya haƙuri ya dangana. Mutum na fama da talauci, ya iya zuwa ya tarar da wani wanda ya fi ƙarfi ya amshe mai abi ne, amma sai ya haƙuri ya san haka Allah ƙadara shi. Mutum ne yana iya zuwa ya tariya ya yi fashi da makami ya amshe mutane dukiyarsu, amma sai ya haƙuri ya san wato Allah ne ya ba su. Wato mutum na iya zuwa ya zo ya aikata abubuwa na asha kamar shan giya da zina da sauransu, amma kuma sai ya haƙuri ya san Allah baya son haka, sai ya kama rayuwar shi ya daina. To wannan shine misali na haƙuri kenan. Ko da yaushe rayuwa tana sha bisa abubuwa da ya sai mutum ya kama kai ne, domin Allah subhanahu wataala yana cewa inna nafsa la'amaratun bisu illa ma rahima rabbi. Wato ko ce rayuwa tana umartan mai ita game da zuwa aikata sabo, amma sai ya haƙuri ya danna zuciya ta, sai ya kame zuciyar shi, Allah kuma ya bashi iko ya riƙe zuciyar shi, ya yi haƙuri akan haka, kaga zai samu lada kenan. Ashe haƙuri mutum ya samu lada mai ɗimbi yawa. Abubuwa da yawa kana ganin su wanda kana son su, kana sha'awar su, amma sai ka haƙuri ka bar su. Kan misalin cikin azumi ne, sai ka ɗauki azumi, lokacin da rana ta yi sai ka ji kana fama da yunwa ko kishirwa, amma sai kai haƙuri ka danna zuciyarka har rana ta faɗi, sannan ka sha ruwa. Kaga wannan ka yi haƙuri bisa ga ibadar Allah kenan. To shi ne ko aikin sabo ana son mutum in dai zai aikatawa kuma ya yi haƙuri ya ji tsoron Allah ya daina aikatawa, sai ga Allah ba shi lada. Shi as-sabru an ma'asi Allah bi ijtinabil rafasi wal fusuq. Mutum ya haƙuri akan sabon Allah, daina sabon Allah, ya ƙaurace mu abubuwa irin na rafas, wato kamar zuwa ga aikata wato aikin zina da sauransu. Wal fusuq, mutum ya daina aikata wato aikin fasikanci. Wal jidal bil batil, ya daina gardama gardame gardame, abin da zai ka ɓaci rayuwa, kai da ɗan uwanka kuna gardama kuna jayayya har kowa rai ne ya ɓaci. Wa ghairi hada, abin da ya kama da sunan ma'asi cikin ayyukan sabo, duka wannan ana son mutum musulmi ya kaurace waɗannan ababen. Kamar da zo cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ce qala Allah ta'ala الحج أشهر معلومات فمن فرد فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Allah subhanahu wa ta'ala fara cikin wannan aya da ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, kaga su watannin hajji watanni ne wato sananni masu alfarma. Don haka faman farada fihin alhajja, duk wanda zai sauke farali a cikinsu, ka ta yi aikin umara ne ko aikin hajji, to ana so ga wanda ta yi wannan aikin fala rafasa wala fusuqa, kada ya zo ya yi aikin kwarkwasa, kada ya zo aikin fasikanci. Wala jidala fil hajji, babu jidali, babu jayayya a cikin aikin hajji. Kenan cikin aikin hajji ana son mutum ya zama mai haƙuri, ya zama mai kamun kai ne, ya daina tura mutane, ya daina zagin mutane, duk abubuwan da aka yi mai haƙuri ya ƙyale. To ka gani hatta cikin aikin ibada kenan. To balantana wanda ya iya ta ya je ya sha giya, ya zo ya yi zina, ya zo ya kashe mutum, amma duka sai Allah ba shi haƙuri ya taushe rayuwar shi, ya yi haƙuri da yadda Allah zama da shi. To kaga wannan shine mai aka cewa mai haƙuri, wato shine mai haƙuri kenan. Haƙuri yana sa mutum ya cimma guri ne bisa ga abin da yake kurare.
Yace asabru ala mufariqatil ahli wal ahbab wal awtan wa zalika bi dhikrillah wa shukruhu. Yace kaga haƙuri shi ke sa mutum ya yi tafiya ya bar garin su, kan misalin wa wata ƙasashen waje, ƙasashen wasu garuruwa, ya zo ya zamna wata 5, wata 10, shekara ɗaya, amma sai ya haƙuri ya rabu da iyali ne ya tayi, kuma ya kama kai ne ya haƙuri, Allah dawo da shi zuwa gare su. Mutum ne zai tahiya ya ta bar masoya ne wanda yake so, ɗiya ne da ƙannai ne da abokai ne duka yana son su, amma sai ya tahiya ya bar su. To shi ma sai ya haƙuri ya kama zuciyar shi, Allah dawo tare shi, ya dawo da shi tare su. Haka mutum ya haƙuri ya bar ƙasa ta yadda wata ƙasa, shi ma ya kama kai ne ya haƙuri har Allah ya dawo da shi cikin ƙasa ta. To wannan shi ne ake ce ma haƙuri. Wa zalika bi zikrillah, sai ya zan yana ambatan Allah, shi zama da yake can ba komai sai ambatan Allah. Wa shukruhu, ko yana gode ma Allah cikin al'amarin da Allah dora masa. Wa talaba al-ajra min Allah, kuma yana neman lada a wajen Allah. Duk waɗanga abubuwa ya kama kai ne dan ni dan Allah ba shi lada, baya saban Allah, baya wasu aika wanda ba su dace ba, bai wani saban Allah, yana haƙuri, yana neman halaliyar da ya taimi da Allah dawo shi zuwa ga iyalinsa. To haka Allah yake so. Wannan aya tana cikin Suratul Baqara, aya ta 197. Wa zalika bi zikrillah, wannan shine yana cikin ambatan Allah ko da yaushe. Kuma Allah subhanahu wataala yana cewa fa iza qadaytum manasikakum fazkurullaha ka zikrikum aba'ukum aw ashadda dhikra. Idan kun ga tayi aikin haji, to ku riƙa ambatan Allah kamar yadda kuke ambatan uwayenku, ubannanku. Ko da yaushe dai an suna Allah shine gaba kunanku, ku ta ambata Allah, ka hamma ambata Allah ya tsanani, ku yawaita shi bisa ga ambatan uwayenku. Kuma ku yi haƙuri cikin aikin nan har ku kare ku dawo zuwa ga iyalanku lami lafiya. To wannan shine haƙuri wanda Allah subhanahu wataala ya ambata. Dan haƙuri yana da hanyoyi da yawa. Ko menene ana son mutum ya zama haƙuri a cikin mu'amalolinka, cinikayya ne na kasuwa, hulɗa ce da mutane, abubuwan da za ka yi duka tsakaninka da wasu, ko da aiki ne za ka yi tsakaninka da wani, zai sa ka aiki ko za ka sa shi aiki, to ana son a zama masu haƙuri. Kada kai dibin ka ce ya cuce ni, ya yaudare ni, a'a, kai haƙuri wato bisa ga mu'amalar da kun kai, Allah zai baka lada. Haka Allah yake so ga bayinsa. Idan haka ya samu, kowane mutum ya zama ƙoƙarin wato kwatanta kai ne da haƙuri, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da haƙuri ne ya tsere ma kowane maluki a cikin duniya. Yace asta'in bis sabri was salati ala masa'ibid dunya. Mutane ku zan masu haƙuri, masu haƙuri, kuma masu haƙuri akan da dagewa akan sallah, masu haƙuri akan musibobin da suke samun ku na duniya. Qala Allah ta'ala, Allah ya maɗaukaki yana cewa wasta'inu bis sabri was salat wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Ku zan masu neman taimako ga Allah da kuma yi haƙuri, ku dage akan sallah. Sallah zan yin da a cikin lokaci, musamman yanzu da ake cikin lokacin sanyi, sallah asuba akwai sanyi, amma mutum ya dage ya daure ya yi alwala ya tayi masallaci ya sallah tare da jami'i. Kaga yin haka ya ce to wannan al'amari ne, wa inna halaka kabiratun, wani al'amari ne mai girma, al'amari ne mai nauyi, ba kowa ke iya yi ne ma illa alal khashi'in, sai da masu tsoron Allah. Nan ne za a iya gane mutanen da ke tsoron Allah da masu yi masu tsoron Allah sako-sako. Lokacin nan mutum sai na jin sanyi bai iya tashi ya ta yi ibada cikin jama'a, mutum bai iya tashi ya yi ibada a cikin lokaci. To kaga wannan duka rashin hankuri ne. Da mutum ya dage ya zama mai haƙuri, sai ya tashi ya ibadar Allah a cikin wannan lokaci, ya ma lada, ya yi samun lada mai ɗimmi yawa. Kamar misalin mutum gida ne na nesa da masallaci, ya yi takakka tafiya har ya zo masallaci ya sallah cikin jam'i. Ka gani bai ganin wannan nisan, ya haƙuri ya zo yana samun sallah a cikin jam'i. Shi ma wannan akwai ɗimbin lada, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce masa habbai, ya ce takonku, kowane taku kuna samun lada, takonku zuwa masallaci lada ne gare ku. Har ya ji labarin wasu mutane da suke gidansu yana nesa da masallaci, suka ce tasowa za su su komo kusan masallaci domin samun sallar jami'i. Ya ce a'a, a'a, ku tsaya. Ya ce nisan gidajenku ne yawan ladanku, yawan takonku zakkuwa masallaci yawan samun ladanku. Ashe kaga yawan zuwa masallaci shi ma akwai lada mai yawa. Wa'alam anna ma yusibaka min maradin aw ta'abin aw adhan aw ghairi zalika fa huwa takfirun an sayyi'at. Kuma mutum ka gane cewa Musibar duk za ta same ka, da rashin lafiya ne, ko wata wahala ce, ko wata cuta ce, ko wani abin da ya kama da haka, to wannan duka in ka yi haƙuri ka dogara da Allah, zai sa ka samu lada, ana karkare maka zunubai game da wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ma yusibul muslimu min nasabin wala wasabin wala hammin wala huznin wala adha wala ghammin hatta shaukatun yushakuha illa kufira Allah ko kafara Allah biha an khataya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wata musibar ta samu musulmi, wata wahala ce, wahala ce ta samu musulmi, ko rashin lahiya ne ya same shi, min nasabin, wata wahala ce ta samu musulmi, wala wasabin, ko kuma rashin lahiya ya same shi, wala hammun, ko wata damuwa, wala huznin, ko wani bakin ciki, wala azan, ko wata cuta, wala ghammin, ko wani ƙarin bakin ciki, hatta shaukatun yushakuha, kai ko da kaya ce ta soke mutum ya ji zahinta, in yayi hankuri ya mai da al'amari ga Allah, illa kaffara Allahu biha an khataya, sai Allah kan kare mai zunubai ne. Ashe ya ibadallah, ku sani wa aikin ibada babu hasara ciki ne, don haka a dage a matsa. Allah ba mu ikon yi. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfirullah wa atubu ilayk.